Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata sabuwar annoba ta shigo yankin arewacin Najeriya yayin da abin kullum yake ƙara ta'azzara, yake kuma ƙara kama waɗannan 'yan ta'adda, kuma mu ce dai 'yan shan jini. Lalle babu shakka a wannan lokaci an samu wani tabbaci akan cewa akwai wasu mata da suke yawo gidaje-gidaje, lungu da saƙo, waɗanda suke jihohin arewacin Najeriya wajen ganin cewa sun wa matan da suke zaune a gida ba masu fita ba kan tawaye ta ɓangaren shanye masu jini, ta yanayin yadda ake ganin cewa ba komai ba ne yasa suke hakan, suna yi ne don wasu cikar muradansu ta yadda ƙungiyar matsafa ta ɗaure masu gindi. Daidai wannan lokaci yanzu dai an fara cin nasarar kama waɗansu manyan mata waɗanda aka tabbatar da cewa su ne nan waɗanda suke ginshiƙai a cikin wannan tafiya ta ƙungiya ta shan jini. Musamman yanayin yadda ake hange da tunanin cewa wannan ƙungiya ta yi ƙarfin da ba a tunanin za a iya tunkarar ta, to haƙiƙa a hakan rawar ta sanja dabo. Yanayin yadda aka hango yanzu an fara kama su ɗin a gidajen mutane. Duba da yanayin idan abu ya sa ya auku sau ɗaya, sau biyu, to fa lallai babu shakka akan yin broadcasting ɗinsa, ma'ana dai akan yaɗa shi kowa da kowa ma ya sani. A wannan lokaci dai lallai babu shakka an fara kama matan, sai dai fa da aka yi masu tambaya an fara jin waɗansu manya-manyan kalamai daga bakinsu waɗanda suke tabbatar da cewa su ma bayan kansu ba ne. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene asalin abin da yake faruwa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. A daidai wannan lokaci kawo yanzu an fara nasarar kame waɗannan waɗanda ake zaton cewa 'yan ta'adda ne, 'yan ƙungiyar shan jini, wanda aka tabbatar da cewa da yanayin sigar da suke shiga gidajen mutane sukan iya yin sallama ne ga matar gidan. Idan ta buɗe ƙofa za su tabbatar mata da cewa su mutane ne waɗanda suke buƙatar ruwa, ko kuma wata daga ciki ta ce za ta kama ruwa, ko kuma dai su ce a kawo masu ruwan sha. Wannan al'amari da aka fara gani an fara ne tun a jihohi irin su Katsina, su Maiduguri da sauransu, wanda a daga bisani yanzu ya shigo jihar Kano. Lalle babu shakka a wannan lokaci an tabbatar da cewa ba za a taɓa ɗagawa dukkanin macen da aka kama da hannu a cikin wannan ƙungiya ba. Duba da yanayin yadda ake hasashen cewa ƙungiya ce ta shan jini mai ƙarfi ta ware masu wannan aiki domin ganin cewa sun zo sun gudanar ta yanayin yadda za a samu wani biyan buƙata da cikon buri irin na rayuwar duniya. A daga bisanin da ya kama waɗansu mata biyu sun bayyana irin yanayin yadda suke 'yan dabarun shan yawan mutane jini. Idan dai har kika ba da jininki, to fa babu shakka sai dai kawai a ga kin faɗi kina aman jinin, ma'ana dai wanda aka yi dan shi yana karɓar jinin. Lalle babu shakka a daidai wannan lokaci an fitar da irin hanyoyin da dabaru da samfur ɗin yanayin yadda suke shiga. Da fari in suka kwankwasa maki gida za su tabbatar da cewa ke kaɗai ce a cikin gidan, sannan su shiga su ce a ba su ruwa su je su yi tsarki. Idan dai har kika bayar, to fa daga ban ɗakin nan kafin ta fito ke kin riga kin gama naki, za ki fara aman jini ki faɗi. Akwai kuma ɗaya hanyar wacce suke bi ta yanayin yadda idan dai har ka miƙo jini, to lalle fa babu shakka in ka miƙo ruwa, to lalle fa babu shakka zai kasance jini. A hakan ne ake bi ana shanyewa mata mutane jini. Yanayin yadda aka fara yaɗa wannan labari dandanan duniya ta ɗauka, aka fara target ɗin matan, wanda yanzu haka an fara kama waɗansu manya-manyan jigajigai daga ciki, wanda ta kai ta kawo yanzu haka ana ganin cewa za a iya bin dukkanin hanyar da ake ganin za a bi wajen daƙile wannan annoba da tarzoma da take aukuwa yanzu haka a tsakankanin mutane. To amma dai mu dai a namu ɓangaren fatan mu Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kare mu daga shiga irin wannan yanayin rayuwa da kuma sharrin su ga baki ɗaya. Shin kuma sauraron mu na yau da kullum, menene abin da za ku iya cewa a dangane da wannan sabuwar annobar da ta shigo wa mutane wacce ba ta ji babu gani kuma take cinye mutanen?